السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمضه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Juma'a 21 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1446, wanda ya yi daidai da 21 ga watan March 2025. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhi Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Wannan karatu yana zuwa ne daga Alkoriya Zaure School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna. Muna nan a cikin sura ta 31 a jeren giyar surorin Alkur'ani 114, wato Suratul Luqman. Sannan a darasin da ya gabata mun kwan a ƙarshen aya ta 12. Yau za mu tashi a farkon aya ta 13 kamar yadda aka karanta. Mun ji Malam Abubakar Mahmud Gumi ya yi bayanin cewa sun mashara'a ta'ala fi bayani takmili. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya fara bayanin cika ta Luqman li ghairihi. Wato Luqman, wato Allah ya cika sashi, ana cewa mutum tara yake bai cika 10 ba. To bayan ya cika sashi, shi kuma sai ya tashi domin ya ga ya gyara wasu, ya cika sasu su ma su zama mutanen kirki. Ba da bayani kamalihi, bayan Allah ya yi bayanin cikar shi Luqman fi nafsihi ga kansa, don wanda bai da kyau ba ya kyautata wani. Fa inna la'ika, abin da ya fi dacewa ya fi kamata, an ya kumula awwalan shi fi nafsi, shi da kansa ya zama cikakken mutum ne. Summa ya atani bi takmili gairihi, sannan ya mayar da hankali wajen gina waninsa. Jama'a an fahimci wannan? Na yi bayani jiya akan wannan gabatarwa. Ba bai yiwuwa kai baka zama mutumin kirki ba ka tarbiyantar da wani ya zama mutumin ƙwarai. Shi yasa wasu yaran ba laifinsu ba ne duk abin da suka yi, laifin daga gida ya fara. Babu yadda za a yi ka samu nagartar da iyayenka ba su da ita. Idan kuma ka zama ɗan nagartacce kai ba ga nagartu ba, to a nan ne ake cewa albasa ba ta yi halin ruwa ba. To idan ya zama ita gidan ba albasa ba ce ko ruwan ce, To kai ma fa haka nan za ka kasance. So kai ɗan ƙwarai ne, ka gaji iyayenka. Ko da ka lalace, tun daga lalataccen gida ka fito, don abin da za su iya baka kenan suka baka. So wannan yake yana symbolizing me? Yana nuna ma cewa kowane ɗa adireshin gidansu ne. Saboda haka in baka sani ba ka sani, baka gaya wa mutane kai ga daga irin kalan gidan da ka fito, ni dan babban mutane ne, dan sarki ne, dan malami ne. A'a, mutane kai za su kalla sai su gane cewa ga daga irin gidan da ka fito. Ko ka ba gidan suna, za su sake mai suna. Ai ni babana malami ne, sai a duba a gani ka cika. In baka ci ba sai ƙarya ne, ko dai kai dan malami ne, to kai a cikin yaran dan banza ne. Saboda haka mu yara da muke tasowa mu sani mu ne adireshin gidanmu. Ka yi ƙoƙari ka kalli ɗabi'ar gidanku ka tashi a kanta, ka kalli tarbiyyar da ake baka a gidanku ka tashi akan wannan tarbiyyar. In ba haka ba to za ka ja mu gidanku zagi, ko da bai cancanta a zagi mutanen gidan ba. Allah ka taimake mu ka ba mu ikon yin haka. To a daidai nan sai Allah ya ce wa iz, ai uzkur, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ambaci iz qala Luqman libnihi, lokacin da Luqman ya ce ma ɗansa, ismuhu, sunan ɗan kamar yadda malam ya kawo a nan, Mishkam, wakila a'an an'am, wani ra'ayin ke ne. Fa inna tarbiyatal aulad, domin tarbiyar 'ya'ya, wajibatun alal aba, wajibi ne akan iyaye. Kun ji ai ba ce wajibi ba ne akan iyaye mata, ba a ce alal walidaini ba, sai aka ce alal aba. Duk da ka ji tarbiyya ta koma hannun mace, to al'amari ya lalace. Kai ma kai dan waye, karka ce kai dan wance ne, ka faɗi babanka ka ce ni dan wane ne. Domin ɗan mace in aka ce ai ni ɗan mace ne, to zagi ne. A kowace al'umma banda Ghana. Ghana su ne motherland, amma duk sauran ƙasashe fatherland ne. Shi yasa su a dokar ƙasar ɗa na mace ne ko na mace ce ko, amma sauran ƙasashe ɗa na namiji ne. A dokar ƙasar Ghana, ka auri 'yar Ghana kuka haihu, to za ta riƙe 'ya'yan, gwamnati za ta mara mata baya akan ta riƙe 'ya'ya. 'Ya'ya na mace ne su a can. So da yawa za ka samu lokaci a irin wannan lokacin da muke ciki, 'ya'ya sun fi alfahari da iyayensu mata fiye da iyayensu maza. Wannan kuskure ne. Ko mace ko namiji, kai ɗan babanka ne. Kuma daga zarar wane ya ce ma ai wannan ɗan namiji ne, to ya girmama ka. In wannan ya ce wannan ɗan mace ne, ya munana ka. Abu biyu ne, ko dai kawo ka aka yi gidan babanka ba ɗan gidan ba ne, ko kuma ɗan gidan ne, uban ne ba uba ba, bai cika sunan shi na uba ba, matar gidan ce, an kabutu ne, matan gidan ce ke sarrafa gidan. Allah ka gyara wa'annan abubuwa, mutane da yawa ba san su ba. A yanzu an watsi da irin wannan al'amarin. Ko aure ka zo aka ce wannan yarinya 'yan mace ce, sai ka sake zuwa, sai dai in kai ma ɗan mace ne. Ko wanda ya zo neman aure ana ta masa renon waye, wanda tijo ya kira shi ya ce kai baka da uba ne? Ya ce ina da uba. To ya kake ci gaba da zuwa? Me yake nufi? Bai shawara da uban shi ba kafin ya zo neman wani. Inda da namiji a cikin maganar, da tuni ya ce a yi banza, a watsi da maganar, ba za a ci gaba da yinta. Saboda haka tarbiyya tana hannun iyaye ne maza. Wa tarbiyatu ghairi ahlil insani fardun, kuma tarbiyar wani wanda ba 'ya'yan wani mutum ba to farilla ne, amma farilla ce kifaya. Ɗan da ba naka bai mai tarbiya wajibi ne, amma wani yana iya ɗauke mu wani. Misali, na fito daga nan na ga yaro ko na waye zai abin da ba daidai ba, to.
Ni da na gani wajibi ne in ɗora shi akan daidai. Idan wani ya gani ba ni ba ya yi, to wannan wajibcin ya sauka a kan wani. Society kenan. Saboda dama wannan yana daga cikin rukunan tarbiyya. Gidan mutum, society da ya fito, makaranta, sai kuma larger community, ita ce al'ummar hukuma ƙasa gaba ɗaya. Domin ita hukuma in ta zo za ta yi tarbiyyar da uban da community da kowa da kowa. Saboda haka ita ce ƙarshen boda. Shi yasa cikin wasu ƙasashen in ka hori ɗanka ma fiye da iyaka ana iya kama ka a hukunta ka a kai ka gidan yari. Saboda haka malam ya ce ainihin tarbiyyar wani ba ɗan cikin gidanka ba to farilla ne, amma wani na ɗauke ma ainihin wani, domin in ya lalace zai dawo, ɓarnar zai dawo sai ya shafi kowa da kowa. Illa idza lam yakun hunaka murabbin gairahu, sai dai in babu wani wanda zai mai yaron tarbiyyar da yake buƙata sai kai, to yanzu ya zama kamar ɗanka na dole dole, shi ma sai kai masa tarbiyya. Fa ya ta'ayyanu alaihi ba'da taqdimi ahli, sai zama dole yanzu ya zama wajibi bayan da an gabatar da iyalansa al-asbaq wanda suka fi kusa da shi. Kenan fal asbaqu al asbaqu fal asbaqu, mithla qawlihi ta'ala, da Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin. A wani waje Allah ya ce kai madanginka na kusa wa'azi ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya zo cikin suratu Shu'ara aya ta 214. To lokacin da ya ce mai yake magana da ɗansa, me ya ce masa? Sai aka ce wa huwa ya'izuhu, lokacin ya ne masa wa'azi. Ya bunayya, ya kai ɗana. Bunai asalin kalma yabni ya kamata ya zama, amma da ya ce bunai akwai tasgiri a ciki, ya kankanta shi. Ai tasgiru ishfaqin, nan ba ishqaqin ba ne, ishfaqin ga wanda yana sai zo da kafin guda biyu, fa'un ne kafin, ishfaqin. Ma'ana ka tasgiri, ya yi tasgirin sunan ne don ya nuna tausasawa ga yaron. La, la, la tushrik billahi, ya fara ce mai ya kai ɗana kar ka yi ma Allah shirka. Wannan wajibi ne kowane uba ya tabbatar ya yi tsayin daka akan gyara tauhidi na ɗansa, na 'ya'yansa, na matansa. Ba wai kai ka tura su makaranta kaɗai ba, kai da su, kai da kai, kamar yadda Yakubu alaihi salam ya ce ma 'ya'yansa, mata abuduna min ba'adi, me za ku bauta wa bayana? Qalu na abudu ilahaka wa ilaha abaika, kaza har zuwa ƙarshe. Saboda haka Luqman ya masa wa'azi ya ce ya bunayya la tushrik billahi, kada ka yi ma Allah shirka, ka kai ma Allah tarayya. Inna shirka, lalle ita shirka, billahi, ayi ma Allah shirka, la zulmun, zalunci ne, azim, mai girma. Babu zalunci da ɗan adam zai yi kamar ya yi ma Allah shirka. Li'anna taswiyata baina man yastahiqul ibada, domin duk sanda ka daidaita tsakanin wanda ya cancanci a bauta mai wa man la yastahiqu, da wanda kuma bai cancanta ba, an gane ko, wada'ul laha fi ghairi mawdu'iha, ka ɗauki ibada ne ka sa ta inda bata dace ba. Fa huwa zulmun azim, wannan kuma zalunci ne mai girma. Fa awwalu tarbiyya nahyun an yaqa al murabbi al murabba bil fathi. Yace farkon abin da ya kamata a fara gabatarwa a tarbiyya shine a hana wanda ake matarbiyya fil ishraki billahi, akan kada ya hada Allah da wani. Wa zalika asasu bina'i tarbiyya, wannan shine foundation din gina tarbiyya. Duk abin da kake so ɗanka ya zama, sai ya san Allah tukun farko. Domin idan ya san matsayin Allah, to Allah sai ya gaya mai matsayinka, cewa kai uba ne, kuma aka ɓata maka, aka yi ma ba daidai ba, aka ƙi bin umarninka, to shi yana da wutar da zai saka wannan yaron. Sai ya zama ya nema biyayya saboda yana tsoron Allah da ya gane kowaye. Amma idan bai san Allah ba, kai ya sani, ran da ya daina jin tsoronka, to ba kai saka tankwara shi ba. Saboda haka wajibi ne A ɗora yara akan maganar tauhidi, curriculum na makarantar islamiyya ko kowace makaranta ce, to a ɗora tauhidi shine darasin farko. Kai ba ma darasin farko ba, ya zama duk ajin da za a shiga akwai tauhidi. Na zama taba zama abin coordinator na diploma program ta institute a Albani. Da aka kawo program ɗin wajen aka ce ni zan yi coordinator, sai da muka kirkiro wani internal course na Albani su kansu na aƙidar salafiya. Dole sai ka ɗauki wannan course ɗin a semester farko, shekarar ka ta farko, a semester ta biyu, har ka gama akwai wannan course ɗin kana tare da shi, tare da cewa ba zai reflecting a cikin certificate ba, amma ko ka gama certificate ɗinka ya zo Albani, to ba za mu baka ba sai ka je ka gyara wancan course ɗin. Saboda manufar mutane da yawa suna girma ba su san Allah ba. Wannan shine asalin matsalar da take kawo matsaloli a duniyar da muke rayuwa a ciki. Za ga mutum yana yin wani tsari a rayuwa kamar ba zai koma lahira ba. Ba tsoron Allah, kawai duniya ya tasa a gaba. Ya alamuna zahiran min alhayatin duniya, kawai rayuwar duniya mutum ya sani, bai san lahira ba. So wannan ya damar da za ka na samu kenan ne amfani da wannan damar, kuma saboda yana daga cikin cikar manufar makarantar shine a samar da wasu mutane, wasu shugabanni nan gaba waɗanda za su taso sun yi karatun boko amma a ƙarƙashin background na addinin musulunci, wanda shine zai samar da shugabanni su zama masu tsoron Allah. To amma wannan course ɗin ba na makarantar, program ɗin na wata makaranta ne, amma tun da a nan za ka yi, to shi ke na mu shigar da manufanmu ma sai ka san aƙida, sai ka san tauhidi. Watakila ko da iyakar zamanmu da kai kenan shekara 2, tunda program ɗin shekara 2 ne, to aƙalla muna sa ran ko rabi daga cikin mutanen da suka enrolling a samu wasu daga ciki su zama abin da muke fatar su zama. So ba a nan ba, a ko'ina kake, ya zama an baka tarbiyyar mutane ko karantar da su. Karka damu da physics ko chemistry kake karantarwa. A matsayinka na musulmi mai aƙida, kuma yaran nan da yawa da kake tasa kake karantar da su 'ya'yan musulmi ne ko akwai 'ya'yan musulmi, to kar ka manta akwai nauyi a kanka na ka saka musu saƙon tauhidi a cikin yadda kake yin bayani. Nan da yawa wasu suna karantar da wani abin da bai alaƙa da communist ba, bai alaƙa da wata aƙida ta siyasa ba, amma a ƙarƙashin zaunar da su a karantar da su ake sa musu wata aƙida ta communist ko kuma wata matsala ta cultism ko wani abu. To yadda wannan yake ƙoƙarin cusa wannan, kai ma a cikin karantarwa ka ya zama akwai nuna musu cewa Allah ɗaya ne kuma ba a yi ma Allah tarayya da wani. In ka yi haka, to ka sauke nauyin da yake kanka a mataki na biyun a makaranta ne. Amma in a gidanka ne fa, ka sauke nauyin da yake kanka a matakin farko na matsayin wajibi, har fiye da yadda za ka ciyar da shi abinci. Sannan akwai abin da ya kamata mu fahimta wajen tarbiyya. Kar ka damu da kana maganar ɗan ƙaramin yaro kamar wannan mai yadda ka yi masa magana, suna fahimta, suna ganewa, suna riƙe saƙon. Wasu sai su ɗauka to ana har bai hankali ba da za a yi mai maganar tauhidi. A'a, kai mai maganar tauhidi. Ai mun kallanta inna kullu mauludun yuladu alal fitra ko? To ai abin dama yana tare da shi. Yanzu da kake maganar, ko da yake ƙaramin yaro, kana reinforcing abin da yake tare da shi ne da saƙon da kake sanar masa. Allah maɗaukakin sarki ka taimake mu. Saboda haka ya yi musu wa'azi akan kada ya daidaita da Allah da wani a cikin ainihin dukan al'amuransa. Wa qawluhu ta'ala, maganar Allah Maɗaukaki da ya ce wa wasainal insana.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Kun ga da aka yi Luqman ya karantar da tauhidi, ya nuna a san girman Allah ko? To sai Allah ya ɗauki ya karɓi magana kuma sai yake so ya nuna a san girman iyaye.
Allah ya sa ka fahimce ni. Luqman ya nema ɗan wa'azi cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Sai Allah ya ce wa wasainal insana, shi kuma mutum sai muka yi mai wasiya bi walidaihi akan iyayensa guda biyu. Al-i'tiradu fi athna'i wasiyatu Luqman, yanzu wata magana ne ta shigo a tsakiyar lokacin da Luqman yake yin wasiya, sai aka shigo da wata magana li bayani anna haqqal walidaini, don ta mana bayanin cewa haƙƙin iyaye guda biyu yattabi'u haqqal lahi, yana biye da haƙƙin Allah. Daga haƙƙin Allah sai haƙƙin iyaye. Fi tarbiyya, a babi na tarbiyya, a babi ba a babi na ibada ba, a babi na abauta to babu kowa haƙƙin Allah ne. Amma a babi na tarbiyya, in za a tarbiyyantar da mutum to ana tarbiyyantar da shi ya bauta ma Allah sannan ya kyautata ma iyayensa. Fa yajibul muhafaza, saboda haka wajibi ne a kiyaye alaihi ba'da hifzi haqqin lahi, bayan an kiyaye haƙƙin Allah ta'ala madaukakin sarki. Ai amarna al amarnahu, Allah ya ce mun umarci mutum da ya ce wa wasaina, ai amarnahu mun umarci mutum an yabirra kuma ya yi ma iyayensa biyayya. To akwai dalilin da za mu yi ma iyayenmu biyayya saboda shi? Akwai dalili. Allah ya ce hamalatu ummuhu, domin babarsa ta ɗauke shi. Fa wahanat, ta samu rauni sakamakon ɗaukar cikinsa. Wahanan ala wahanin, wani rauni akan wani rauni. Da'ufat lil hamli, da ta samu cikin sai da ta yi jinya. Ka je ka kalli mace, musamman wacce ta samu ciki a karon farko, budurwa ta samu ciki wata ɗaya, wata ɗaya da rabi, kaga irin jinya da take. Ita ce amai, ita ce ga ta nan lalura, ta dinga zazzaɓi kenan, ta dinga ramewa da abubuwa da yawa. Wata ba za ta daina amai ba sai ta kai wata 4 cur da wannan cikin, sannan aman ya tsaya. In baka san yadda ake samu maganin amai ba ma, baka san sunan shi ba, to a wannan lokacin kai da kanka sai ka zama likitan amai. Duk wani abu da ake zai da amai sai ka yi bincike a kansa, ka gani amanta zai tsaya, wata ya tsaya, wata kuma ba zai tsaya, sai ta kai wannan wata. Dukkan da kake gani tare da ita sai ya lalace a sakamakon wannan samun ciki a wannan tsakanin wata 4. Kaga wannan rauni ne. Maganan kwalliya ko wanka ko ta kwalisa duka ta tsaya sakamakon wannan. Wada'ufat li talqatin, sannan lokacin da ɗan ya fara motsi shi ma sai ta yi rauni. Wada'ufat lil wilada, lokacin kuma da ta zo haihuwa shi ma sai ta yi rauni. Ma'ana daga ɗan ya kai wata 4 to ta fara zirga-zirga kenan, ita ce awo asibiti. Duk sati sai ta je asibiti don a duba kana lafiya ko baka lafiya. Ta dinga ɗawainiya da kai kenan har sai ka kai wata 9 da kwana 10, shine regular. Wata kuma ta ƙara sai ta shekara da kai, wata kuma ta rage ta haihu lokacin haihuwar ka bai ba, wata ita ma wata hidimar an haife ka bakwai ni, sai kuma a ce sai an sa ka a cikin kwalbar renon jariri. To nan ma wata hidimar, gata tana da ɗa amma ɗan baya hannunta, yana cikin kwalba, kuma yanzu ta zo tana wani irin nau'in jego, wanda jegonta ba kwana 40 ba ne, sai ta yi ragowar wata 2 da kwana 10 nan tana jiranka. Kaka kwalba ba dama ta ɗauka, a kashe kuɗi a ta kai komo, a ta kai komo. Ranar da kuma ta zo aka fito daga kwalba kuma ta fara wata jegon sabuwa ƙar. Ita ce ake samu ta gama jini amma mai jego ce ɗanya shakat. Ta haihu wata 7, jininta ya ɗauke, ta fita daga cikin yanayin jinyar jego, kuma nonanta ya tasa kamar za ta yi shayarwa, kuma ba ta yi shayarwa ba, nonon ya koma ya noƙe, sai kuma a ce yanzu kuma za ta dawo ta shayarwa. Duk wannan ba wahala ba ne? Uwa take samun wannan matsalar. In ku ka zo a normal abubuwa shine ta haife ka daidai sanda za ta ɗauka, ta ɗauka ta shayar. Idan aka yi sa'a nonon ya zo sanda ta haife ka, Alhamdulillah, in ba a zo ba to sai an daki nonanta sannan ka samu abin da za ka sha. Shine za a wasu suka lazamta wannan wankan jego da kake gani. Wata ma sai ta sha magani. Wata ka dibi kan abin sirinji da ake yin allura da shi. Wannan sirinji na allura tana kaiwa fa don ka samu kan nono ka sha nono, sai an yanke shi sannan a sa shi a maman mahaifiyarka a ja wannan robar saboda kan ya fito don ka kama ka sha. Iyayenmu mun gode, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya sa ku gama lafiya. To Allah ya ce ka dibi ɗawainiyar da uwa ta yi a kanka, ta samu matsaloli iri-iri. Wata ma sanadiyar wannan tsinka-tsinka haihuwar ta kama ta samu matsala. Wata ta haukace sanadiyar haihuwa, wata ta sami yoyon fitsari sanadiyar haihuwa, wata ma ta mutu, wata sai an yanka ta za a fito da kai, wata ba za ta ganka ba, wata za ta ganka ba za ta rene ka ba, wata za ta ganka za ta rene ka, wata kuma za a cire ka bayan ta mutu ne ma an ji kana da alamar a yanka a cire ka a ba wata taliki. Wa fisaluhu, Allah ya ce uwar bayan ta haihu ba za ta daina wahala da kai ba, hidima ta gaba. Ai fitamuhu fi amaini, sai ta yi shekara 2 tana riƙonka in an cika shayarwa, sai ta yi shekara 2, wata 12 sau 2, bayan ta yi wata 9 da kwana 10, sannan ta sake yin kuma shekara 2, kusan shekara 3 kenan tana ɗawainiya da kai kai kaɗai. Fi amaini wa aqallu wa qulna lahu, muka ce da shi mutum har yanzu dai wa wasaina kenan, muka ce da shi anishkur li, ka gode min, in ji shi Allah, ka gode ma Allah, wal walidayka, ka gode ma iyayenka guda biyu, domin in ba ka gode musu ba, ilayyal masir, makomaka zuwa gare ni take, zaka zo ka haɗu da ni, ai almarji. To Allah ya sa mu yi waɗannan abubuwa da Allah ya ba mu ko ya umarce mu da shi, bayan mun yi tauhidi, mun nisanci shirka, to sai mu dawo mu kyautata ma iyayenmu. Akwai a wurare da yawa da Allah kai tsaye ya haɗa maganar tauhidi da maganar kyautata ma iyaye. Amma wa in jahadaka.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم، ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
To akwai wata ka'ida ta usulul fiqhi da malamai suke yawan ambato, shine ta'khirul bayani an waqtil haja la yajuzu. Jinkirta wani bayani ya wuce lokacin da ake buƙatar shi to bai halasta ba. Allah ya gaya mana matsayin shi a farko, wanda Luqman yake gaya ma ɗansa shine ya san matsayin Allah, kada ya ma Allah kishiya ko? Sannan Allah da kanshi ya karɓi zancen ya mana wasiya akan iyaye. To yana iya yiwuwa wasu iyayen su yi azarbaɓi bayan ka ba su haƙƙinsu, su ce kuma sai ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba su. To sai Allah ya sauri ya tara wannan kada ya faru. Dan yaro in ya taso yana ƙarami zai rinka ganin kamar iyayensa ne suka yi shi, shi product ne na iyaye. Dan da zaka tambaye shi wa ya halicce ka, zai ce ba mata. An fahimta? To sai Allah ya istidrakin wannan, sai ya ce wa in jahadaka, da iyayen za su matsa maka, ala an Allah ala an tushrika bi, akan kai mun shirka, kai mun tarayya da su ko da wani, ma laysa laka bihi ilmun, abinda baka da ilimi a kansa daga littafin Allah ko daga karantawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Muwafaqatan lil waqi. Wannan kuma abin da zai faru kenan, duk sanda wani ya ce ka hada shi da Allah, dama baka da hujja, ba wanda yake da hujjar a yi ma Allah shirka. Fala tuti'huma, nan kakkai musu biyayya.
Kenan biyayya ga iyaye yana da limit kenan. Ma dama ba su yi umarni da shirka ba, ma dama su yi umarni da haɗa Allah da wani abu ba. Ina fatar an fahimta. Saboda haka idan suka yi ƙoƙarin su ce ka haɗa Allah da wani, ka yi ma Allah shirka, to fala tuti'huma, kar kai musu biyayya. Amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, a nan duniya kai mu'amala da su wadda shari'a ta sani. Al'adance ɗa yana kyautata ma iyaye ne musu biyayya, to ka ci gaba da musu biyayya ko da kuna da matsala akan tauhidi kai da su. Misali, su kiristoci ne, kai musulmi, ko su maguzawa ne masu bautar dodo, kai kuma musulmi ne kai. To ba za ka yi bautar dodon ba, ba za ka yi shirkar da suke ba, za ka je coci ba, kana masallaci, amma kuma duk abin da ɗa yake yi ga iyaye na kyautata kuma kai musu. Sai in abin ya kai daga-daga ta ci tira, kamar yadda ya faru da Annabi Ibrahim alaihi salam, sun ce a ba sa son ganin ka, to ka tafi ka basu, shi ma biyayya ne gare su. Domin ci gaba da faɗa da su zai kawo me? Zai kawo rashin kyautatawa gare su. Amma ka rinka tunanin cewa kana da iyaye suna wani wuri, ba laifi kai musu addu'a kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi, amma ba Allah ya gafarta musu ba, ta Allah ya shiryar da su. Dan addu'ar da suke buƙata kenan, Allah ya shiryar da su. To idan Allah ya taimake ka sun shirya, sun bi tafarkin Qur'ani, sun bauta ma Allah, sun bi tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to shikenan kuma sai ka ci gaba da yi musu addu'a Allah ya musu rahama. Amma idan ba su musulunta ba suka bar duniya, to an ja layi tsakanin kai da su. A babin addu'a ba dama kai musu addu'a ba, za su ci ribar haihuwa ba, don dama amfanin ɗa shine in ubansa ya mutu ya masa addu'a. Kai kuma ba za ka ribanta da mutuwarsu ba, ba za ka ci gadonsu ba, babu gado tsakanin kai da su, tunda sun mutu ba musulmi ba. Iya wannan connection na tsakaninku ya yanke daga wannan lokacin har kuma zuwa lahira. Allah maɗaukakin sarki kar ka jarabce mu da haka. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana matsayin iyaye da matsayin shi, matsayinsa yana sama da na iyaye, kuma ba matsayi iri ɗaya ba ne, kowa da nashi matsayin. Allah maɗaukakin sarki ya ce wattabe, da ya ce wa sahibu ma fi duniya ma'arufa, ai bil ma'arufi albirru wasila, ka rinka musu kyautatawa kuma ka sadar musu da zumunci. Wattabi sabila, ka bi hanyar nan, ai tariqa man anaba, wanda ya koma ilayya zuwa gare ni, bi ta'ati, da yin biyayya gare ni. Wa ake nufi? Annabi Ibrahim ake nufi. Thumma ilayya marji'ukum, sannan makomarku za ta komo ne zuwa gare ni. Dawa dawa, da uwa da uba da ɗan, shi Allah zai mana hukunci. Ko da a lahira za su tada maganar ba kai musu biyayya ba, akwai alkali, akwai lauyan da zai kare ka. Littafin Allah ne ya ce kar kai musu biyayya in sun ce kai ma Allah shirka. Asalin dokar kuma daga wa take? Daga Allah take. Saboda haka na da kariya 100%, kuma Allah ne zai hukunci. Fa'unabbi'ukum, Allah ya ce zan ba ku labari bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka aikata. Fa'ujizakum alaihi, in ba ku lada akai, imma bi thawabin, ko dai in ba ku sakamako da lada, in kana khairan, in alheri ne, au bi iqabin, ko kuma ayi uquba, in kana sharri, in sharri mutum ya aikata. Allah ka samu aikata alheri. Thumma raja'a siyaqu, sannan siyaƙin ya sake dawowa ila kalami Luqman libnihi. Yan sai Luqman ya ci gaba da wa'azi ga ɗansa. Wa'azinsa na farko shine ya bunayya la tushrik billahi, ko inna shirka la zulmun azim. Sai kuma ya sake cewa ya bunayya.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
To sai kuma ya shigar da shi bayan babin tauhidi zuwa babul muru'at wal ibadat. Muru'at shine ka sani duk abin da kai sai an ma sakamako a kai a nan duniya ko a lahira, kuma komai kankanta shi. Wa in sharran sharran fa sharran, wa in khairan fa khairan. Ko dai alheri a ibada za ka gan shi, ko alheri a mu'amala za a yi mu'amala da kai da wannan alherin, ko ka je ka aikata abin da shari'a ta hana To za ka gani a ƙwaryarka a ran da za a yi hisabi a skelinka za ka gani shi. Ko kuma ka aikata kyakkyawa a mu'amalarka, ka aikata sharri a mu'amalarka da al'umma, to yadda kai sharrin nan kai ma sai wani ya yi ma irin shi. Har Hausawa suke cewa wai sharri kwikwiyo ne ko zunubi kai kwikwiyo ne, me shi yake bi? Ba ran da za ka yi wani zunubi ya bi wani, kai zai bi. In a 'ya'yan wasu kai to sai an ma 'ya'yanka, in a matan wasu kai sai an ma matanka, in ƙannan wasu kai ma sai an ma ƙannanka. Ka je ka rubuta ka aji. Allah ka sa mu aikata alheri against kowa. To Allah ya ce, Luqman ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, innaha ai alkhaslatu sayyi'a, mummunan ɗabi'a, in taku mithqala habbatin min khardalin, da za ta zama daidai da ƙwayar zarra, fatakun fi sakharatin, sai ka je kan wani dutse sai ka ɓoye ta, ko ka fasa dutsen akwai wani kogo ka je ka saƙa ta, aw fi samawati, ko tana can ƙololuwar sama ka je ka saƙa ta, aw fil ardi, ko ka haƙa rami ka binne sharri ko ka binne. Fa fi akhfa makanin min zalika, kai je ka kai ta ma wajen da yafi wannan zama wajen ɓoya ka ɓoye shi. Ya ati bi Allahu, Allah zai zo da wannan abin da ka shuka ranar kiyama za a fito da shi. Fa yuhasabu alaiha, sai ai ma hisabi akai. Wa zalika al-khaslatu al-hasana, haka nan kyakkyawan aiki shi ma an kai za a fito da shi, ko ka ɓoye baka buƙatar ka tallata kayi alheri, za a fito da wannan alherin a nuna ma kayi kaza rana kaza ga watan kaza, to ga ladan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta datti da ka fitar daga masallaci ka yadda, sai an nuna ma ladan wannan datti. Allah ka samu shuka kyakkyawa. Saboda haka ya ati biha Allahu, Allah zai zo da ita sai baka ladan aikin da kai kyakkyawa. Inna Allah latifun, Allah yana ainihin da masaniya ga duk wani abu da yake ɓoyayye, bistikhrajiha, da zai fitar da duk wani abu da aka ɓoye, ya san duk wani abu da ya ɓoyu, saboda kasancewarsa ya san duk abu ko mun ɓoyuwarsa, shi yasa sai aka ce shi kuma ya fi wannan abin zama a ɓoye da shi. Khabirun, kuma Allah mai ba da labari ne bi makaniha, da inda wannan abin da aka ɓoye yake, wa miqdariha, da kuma girman abin da aka ɓoye, ko kyakkyawa ko mummuna. In dai dan Allah kai, to baka buƙata a tallaka, ka bayar ba a faɗa ba, to shikenan, dama dan Allah ka bayar, wanda ka bayar ya san ka bayar. Amma in dan mutanen duniya kai ba a tallata ba, to an cuce ka. Dan dama kai ne dan mutanen duniya, to ba a faɗi sun ji ba. Amma in dai dan Allah ne, a faɗi ko kar a faɗi, dusan makal. Kai a gurin mai yi dan Allah ma baya so a faɗi, don zai ji a zuciyar shi kamar ba ikhlasi. Sanda aka yi ainihin faɗi, shi dan yana iya yin tasiri a kansa. So mun ji wannan wa'azin, sai ce ya bunayya, wani wa'azi na gaba.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
To mu duba, kafin a yi bayani aka ɗora mutum a kan sallah, sai da aka ɗora shi akan tauhidi, aka ɗora shi akan kyawawan ɗabi'u, sannan me sai aka zo aka ɗora shi akan sallah. Amma da yawa yanzu mutane ana ɗoruwa ne akan sallah farko kafin tauhidi, kafin kyawawan ɗabi'u. Shi yasa za ka tarar da yaran mu in sun zo masallaci su ɓata ruwa, su ɓata masallaci, su yi ihu ana sallah, saboda me? Ba a yi ayyuka biyu na farko ba. A ya za a ce a hana su zuwa masallaci? Ai muna zuwa da masallaci ne don su koyi sallah. A'a, kafin sallah ya kamata su san Allah tukun, san masallacin da za su zo na Allah ne, ba a wasa a gurin. Na biyu kuma san girman idan mutane. Ba wawanci ba ne, ba dolanci ba ne don ka ga na gaba da kai ka ji kunya ko ka girmama shi, ba dolanci ba ne, kuma ba wayewa ba ne aka san haka. Dan Hausa suna cewa kunya marin ɗaci. Daga wannan ɗan ƙwarai ne, duk yadda ran shi ya ɓaci, duk yadda yake sha'awar wani abu, saboda wannan tarbiyya ta kunya, da ya zo ya ga waɗanda zai ji kunya su, sai ya ga ya kasa yin ba daidai ba. Daga ran da aka waye gari baka da wannan, to ka samu matsala a rayuwarka ta farko, kuma in baka gyara ba ko ba a gyara ka ba, Zai iya ɗorewa. Kar ka bar wani abu don jin tsoro. Barin wani abu don jin tsoron mutane ba lada. Allah kaɗai ake jin tsoro a bar wani abu don shi, amma ana barin wani abu don kunyar mutane, don wanda duk baya jin kunyar mutane to ba zai ji kunyar Allah. Jama'a, ina fatar an fahimci wannan. To mu ɗora 'ya'yanmu akan wannan, su san wannan, su zama masu kyawawan ɗabi'u, masu muru'a, masu kaza. Kar a bari ko a cikin gida yaro ya rinka yawo ba wando, mace ta rinka yawo ba wando don tana wai ita ƙaramar yarinya. A tarbiyyantar da ita akan jin akwai abin da yake sirrinta ne, tana jin nauyin faɗar wani abu, tana jin nauyin aikata wani abu, tana jin nauyin idon mutane. Yanzu muna so, saboda muna so yaranmu su iya ainihin speech a gaban mutane, wai sai mu fara tarbiyyantar da su yadda za su iya speech a gaban mutane tun suna ƙananan yara. Wannan aikin makaranta ne, kuma aikin gida fa a yi tarbiyyar yaro ya zama in ya fita waje ya zama mai kyakkyawan mu'amala. A'a, wai saboda in an zo za a yi wani abin nan send off party ko za a yi wani abin nan na makaranta, saboda haka ita dole sai an koya mata yadda a gaban kowa za ta yi magana. It's too early a ce ita an fara koya mata. Wannan duk abubuwan da aka sako da su a private schools muke yi, ba zan ce ake yi ba, ba daidai ba ne. Yaro kafin a exposing ɗin shi zuwa ga wannan abin, mafi karanci ya gama junior secondary school, kuma zai ɗauki tadribin, za a iya koya mai ko a wannan lokacin ne bai makara ba, amma ya san yaushe ne ake magana, yaushe ne ba a yi. Ya zama ya san cewa wannan mataki na biyu ne. Amma sai ga a gidaje uba yana faɗi, ɗa yana faɗi, yana against, yana challenging, kamar ana debate. Wai ana ganin kamar ai yanzu yaron ya waye, yanzu ta waye. Shi ya kawo abin da kuke cewa Nafisa ta yi tun a gidansu tana karama ta saba challenging iyayenta, saboda tarbiyyar da ta taso a kanta kenan. To yanzu ma kowaye za ta iya challenging shi a matsayin wannan mataki. Kuma na farko ba kafa ta akan tauhidi ba, don da an kafa ta akan tauhidi, ko da za ta faɗi magana ta gane cewa yanzu magana fa ake akan abin da Allah ya ce, tunda ta yarda da Allah kuma ba za ta ce komai ba, sai ta haƙuri. Ba ba shi tarbiyya ta sanin Allah da girman Allah da kaɗaita Allah ba, ba a ba shi tarbiyya akan sanin darajar iyayen shi ba. Idan bai darasta iyayen shi ba, wa zai darasta? Ba a ba shi tarbiyya akan mataki na uku nan da muke magana ba, na mu'amala da sauran al'umma, bai samu ba. To ko ka kira shi musulmi, ka kira shi dai. Dan ka ga yayi wani abu, kar ka ɗauka musulmi ne yake wani abu, saboda baya da background ɗin musulunci kwata-kwata. Saboda haka ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, aqimis sala, ka tsayar da sallah, wa amur bil urfi, in ka yi aiki kai ma ka ce wani ya aiki.
Bil ma'ruf.
Na'am, kuma ya tsallake.
Wa amur bil ma'ruf.
Wa amur bil ma'ruf. To duk daidai ne, na faɗi da wani abun ne, amma ba haka ya zo a Qur'ani ba. Wa amur bil ma'ruf, kai umarni da ake shari'a, ai shar'a, abin da shari'a ta sani to ka ba da umarni. Yanzu sai kai aiki, sai aka ce wa aqimis salata, kai aiki tukun, kai ka yi, sannan ka ce wani yayi. Shine fa'idar gabatar da aiki kafin wa'azi. In ka zama mai wa'azi to ka zama abin da kake umartar mutane da shi ya zama kai ma kana yi ko za ka iya yi, ba zama ƙaulun bila amalin ba. Kuma ina fatar an fahimta. Mu tsayar da sallah, ka tsayar da sallah, wa amru bil ma'ruf, ka yi umarni da ake shari'a, wanha anil munkar, ka yi hani daga mummuna. Idan kana hani daga mummuna, in ka ɗauki maganar kafin kai umarni da kyakkyawa sai da kai aiki, to in aka zo babin za ka yi umarni daga mummuna sai da kai me? Sai da ka bar shi. Can baka ce a yi kyakkyawa ba, sai da aka ce ma ka yi kyakkyawan tukun sannan ka yi umarni a yi kyakkyawa. To nan saboda Ƙur'ani ne bai cewa ka bar mummuna sannan ka yi umarni, ka yi hani daga mummuna. Don Ƙur'ani in ya ambaci shafi ɗaya, to in ya zo ba sai ya maimaita ba, kar ya zama ana ta maimaita Abin da bai kamata a maimaita ba in kana magana da masu fahimta. To shi yasa a nan ba a ce ka yi kaza ba ko ka bar kaza sannan ka yi hani daga abin, sai aka ce wanha anil munkar, nan kai tsaye aka ce ka yi hani daga mummuna, don an san za a fahimci cewa an bar mummuna, kamar yadda can sai da aka yi sallah aka yi umarni da kyakkyawa. Saboda haka in za ka yi hani a unguwarku, a gidanka, 'ya'yanka su tabbatar ba su taɓa ganin ka yi wannan mummuna aikin, ko kana hana su kai kana yi, to ba za su daina ba. Kuma ko ba su gani ba, Allah ba zai tankwara zuciyarsu su yi ma biyayya ba, don kai da kake yi ba kai dizabin kai hani daga wannan abin da kai ma kana aikata shi ba. Wala tanha an shay'in fata'tiya mislahu. Laraba suka ce kar kai hani akan wani abu kuma kai ka je ka aikata irinsa. A'a, kayi hani to ya zama kai ma ka hannu daga wannan. Shi yasa zaka tarar da wasu suna tarbiyya, zai ce mun yi mun yi da yaron nan ya ki bari. A abin da yake faruwa shine wai shi yana yin mugun aikin amma bai san yayansa su yi. Za ka tarar da wanda yake tarbiyyar ɓata 'ya'yan wasu ta hanyar zina da su, ya zo nan ya sa mai 'ya'yansa hijabi, ya sa islamiyya, ya yi ged, ya sa waya, ya sa direba ya kai su islamiyya, ko islamiyya sai an kai su a dawo da su, kaffa kaffa yake da su, kar su zama karshi ma a ɓata su. Ka ɓata lokacinka. Ko ta haddace Ƙur'ani, ta haddace hadisan duniya, sai an yi zina da ita. Saboda abu biyu ne, umarni ta hanya biyu ake bayar da shi. Ana ba ɗa umarni ta cikin jini, ana kuma ba shi umarni ta fatan baki. Domin wannan zinar, wannan mugun aikin da kake yi yanzu, kai naka duk da ka baka kana umartar shi da kishiyarta ta bakinka ko, to a cikin jini kuma ya gaji wannan ɗabi'a da za ka yi da shi. To irin wayannan 'yan matar yadda suke dukkan wannan kauce-kaucen, sai su samu wani namiji hijabi, ba dai hijabi kake so da niƙabi a sa ba, sai su samu hijabi da niƙabi, sai shigo har gidanka don a saka ma wanda kai da 'yan shi a kwararo. Kai naka sai ya zama ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi. Kai a cikin gidanka duk kafa kafa ka za a zo ai. Me matakin farko na ba yakka tarbiya na kare ta daga fasikanci shine karkai fasikanci da yan wani. Allah ka ba mu ikon yin wannan. Wa amur bil ma'ruf ko wanha anil munkar, ka hani akan abin da shari'a ta hana. Wasbir ala ma asabaka, kuma wani abu zai zo ya same ka a cikin rayuwa na jarabawa a rayuwa, to ka yi haƙuri da shi. Na farko, bayan tauhidi, bayan mu'amala, bayan tarbiyyar girmama iyaye da Ƙur'ani ya kawo, a Allah ya ambata, bayan kada a baiwa iyaye matsayin Allah, bayan maganar abin nan, maganar tsayar da sallah, sai kuma aka nuna mai ya zama mai gyara a cikin society. In ya ga za a yi ba daidai bai gyara, in ya ga ba a yi ba daidai bai ce a yi ba daidai ba. Kenan wa'azi da gyara wannan haƙƙi ne da yake kan kowane musulmi. Shi yasa manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Wannan wajibi ne. Ba wani zama social muslim da za ka yi wadda za a zo ana ɓanna wai ka dake wai ko a jikinka, to kai ba musulmi ba ne kawai. Dole in ana yi ba daidai ba a samu wasu mutane su ce ba daidai ba ne, ko dai su tashi su ce ba za a yi ba in sun kai wannan matakin, ko kuma su faɗa su ce abin da ake yi ba daidai ba ne. Kuma wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Ba za kuma ka zauna a wurin da ake yin ba daidai ba ka tashi ka fice, don in ɓalna bala'i ya taso zai hada da kai, a san cewa wane bai yarda da abin da muke yi ba. Kuma dole a kyamaci wannan abin a cikin zuciya in baka samu damar yin haka ba. Ta wace hanya? Ka san dai in na ƙi abu a zuciyata ba sai na gaya ma na ƙi ba, na an ce labarin zuciya a tambayi me. Sai aka wayi gari Ba za ka iya hana da hannunka ba, za ka iya hana da fatar baki ba, amma ko a fuskar ka babu alama ba ka yadda da abin ba, to ka yadda da shi, ƙarya kake. Shine wani zai waigo ce ya kuri, na san ko ustazai ne ba ka, saboda ka nuna cewa a fuskar ka baka ji daɗin abin da ya faru. To Allah ya kuɓutar da kai, an nuna cewa ka kyamaci abin da Allah baya so, amma shaida. Kar ka zama ƙasa da haka. Idan ka zama ƙasa da haka, to ba sauran imani a cikin zuciyarka, don ka yarda da a saba ma Allah. Kuma ka san wannan yana da wahala. Wani ba sai ya tashi ya hana abu ba zai fuskanci ƙalubale, ba sai ya tashi ya yi umarni da a bari ba zai fuskanci ƙalubale. Daga wannan na fuskar kadai, in kana nuna baka so, ana iya kalubalantar ka, ana iya kashe ka ma saboda kana nuna abin da ake yi baka so. Abin da shaidanu suke so shine zuciyarka ta yadda da sharri, ta yadda da saban Allah, ta yadda da shirka, saboda ku yi daidai da su a makoma lahira. Allah ya ce lan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Da Yahuda da Kiristoci ba za su yarda da kai ba, su amince da kai, su gamsu da kai, su yi ma duk abin da kake so, sai ka ba addinin su. Ma'ana ka bar naka addinin, ka daina kyamar a lalata addinin ka, ka daina sha'awar a aikata addinin ka, ka dawo kana son nasu. To daga zama ka kyamaci addinin ka, to yanzu ka zama nasu, ko da ba za ka yi nasu ba. Dan dama matakin da suka ɗauka shine mu rabo su da addinin su na musulunci, amma kar mu shigar da su namu, don su ba Yahudawa ba ne, ba su cancanta su yi namu ba. Kenan an raba ka da manzila a'ala, hatta adna ma ba a yadda ka shiga ba. To kaga an baka a babin iskanci kenan. Wannan shine manufar Yahuda a kanmu, mu wayi gari duk mu zama yan iska. Amerika da sauran ƙasashen Europe da suka kai mutanenmu a matsayin bayi, da suka gane suna da potential a tare da su, na farko suna da ƙwaƙwalwa mai saurin ɗaukar abubuwa, za su ɗauki kimiyya da fasaha da sauran ilmomi, za su zama masu amfani, kuma suna da lafiya, suna da nagarta. In suka karɓe wannan, su za su dawo bayansu kuma su maimai arama. Sai suka yi ƙoƙari sai suka lalata tarbiyyar 'ya'yansu ta hanyar duk harkar da za a gansu shaye-shaye ne, music, wasanni, waye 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 da sauransu. Tare da Allah kuma ya ba su kariya, bai ba sun tafi a hakan ba, zai da aka samu dai masu ilimin. To duk wanda yake so ya ma sharri a familinka shine ya bata ma tarbiyyar 'ya'yanka. Kuma duk yadda kake so ku zauna lafiya da shi kowaye, in zai bata ma 'ya'yanka tarbiyya, kai kuma ku bata da shi ko shi waye. Dan barnar da zai ma kenan duniya da lahira. Yaran su saka ka mutu da baƙin ciki kana da rai, in ka mutu kuma ba za su yi maka addu'a ba.
Ya ce mishi.
To an ce lokaci yayi, insha Allah za mu ci gaba da jin wa'azozin da Luqman al-Hakim ya ci gaba da yi ma ainihin wato ɗansa, wanda su ne hanya mafi dacewar da za a bi. Daga ƙarshe mun ji cewa an ce wasbir alama asaba, ka yi haƙuri da abin da ya same ka bi sababil amri wan nahyi, sakamakon umarni da hani. Inna zalika, yin haƙurin, ai almazkur min azmil umur, yana daga cikin al'amura masu mahimmanci a gurin Allah Maɗaukakin sarki. To insha Allah darasi mai zuwa mun zo za mu maimaita wannan ayar don ya ba mu damar mu ɗora akan aya ta gaba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana kurakuranmu, abinda muka yi daidai Allah ka ba mu lada akai, wanda muka yi abu sa kuskure Allah ka sa mu gano mu gyara, wanda ba mu gano ba Allah ka yafe mana. Muna roƙonka da girman zatin ka, yadda muke haɗuwa a nan Allah ka haɗa mu haka a gidan rahma. Muna roƙonka da girman ka da cikan mulkin ka, ya Allah, abin da zai dame mu Allah kai mana maganin shi, abin da yake damun mu Allah ka kare mu daga gare shi, ka raba mu da shi, wanda kuma zai amfane mu Allah ka haɗa mu da shi. Ya Allah kai mana albarka duniya da lahira, Allah kai mai 'ya'yanmu albarka da iyalanmu. Ya Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu, ka sanya albarka a cikin dukiyarmu. Ya Allah muna roƙon ka sa albarka a cikin iliminmu. Ya Allah muna roƙon ka da girman zatin ka, halin da ƙasarmu Najeriya take a ciki Allah ka kawo mana ɗauki. Muna roƙon ka Allah, waɗanda suke ƙulle-ƙulle da makirci a kanmu Allah ka karya tanajin su, ka rusa makircin su. Muna roƙon ka da girman zatin ka da cikin mulkin ka, ya Allah ka shiryar da shugabanninmu su yi mana adalci. Muna roƙon ka da cikin mulkin ka da girman zatin ka, waɗanda ke ɗawainiya da wannan karatu.
Allah ka yi musu albarka, Allah ka yaubaka dukiyarsu, Allah ka ainihin sa su gama lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mu iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda suke dare Allah ka ƙara musu lafiya, Allah ka raba mu da su lafiya. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.